Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoyanmu na faɗin duniya baki ɗaya, maza da 'yan mata, yara da manya. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi. Mai magana na Rabe Bahagon Ebola a kullum. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi, masoyanmu na nesa da na kusa, da kudu da arewa da guramaɗa. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi, kuma ina ma kowa barka da yau, da fatan kowa ya wuni lafiya cikin ƙoshin lafiya. To, dubin gaisuwa da fatan alkhairi a gare ku. Na fito ne in yi wannan bidiyon ba don in ci ma wani mutunci ba ko in ci ma wani zarafi, sai dan wani abu da na ga ya faru, ko kuma in ce na ga suke faruwa. Mu dai duk wanda ya san mu ya san mu iyalan sarki ne, Sarki ɗan Isa mai Allah. Kuma mu akan sarki wallahi sai dai rai halinsa. Sannan bana tunanin cewar akwai wani abu a nan duniya wanda zai sa in yi ma sarki butulci, bana tunanin shi. Allah Ubangiji kar ka nuna min wannan rana. Sannan mu duk wanda ya taɓa sarki sai mun taɓa shi, ko waye mutum. Wasu maganganu ne sun fito sun faru wanda ya kamata a ce mun yi magana. Tunda abin da muka sani ne ya kamata mu fito mu faɗa, ba tsoron kowa muke ba. Kuma ba mun fito don mu ci ma wani zarafi ba ne, sai don mu faɗa gaskiya akan abin da na ga ya faru da kuma abin da na sani shine. Tun mutane ba su gane ba, har mutane sun gane cewar hassada ta shigo cikin abin ƙarara. A kaf ƙungiyoyin damben Najeriya, zan shiga cikin ƙungiyoyin damben Najeriya, kuma duk wanda na ɓata ma rai, dan Allah dan Annabi ya haƙuri, abin da na sani ne zan faɗa. A duk cikin ƙungiyoyin damben Najeriya babu kamar Mamman Bashir Ɗanliti, babu kamansa. 'Yan dambe da dama ka tambaye su sun san haka, ko ba 'yan dambe ba akwai inda sun san haka da dama, wallahi babu kamansa. Saboda mutum ne shi wanda yana da ƙoƙarin taimaka ma ɗan wasa, musamman ɗan wasa za ka ga ya yi rauni ba a gidansa ba, a wani can uwa duniya, wataƙila ma ko zama a gidansa baya yi, baya mishi wasa. Amma kuma ba zai hana ba ya taimaka ma iya bakin gwargwadonsa, iya inda ƙarfinsa yake, sai inda ƙarfinsa ya ƙare zai taimaka ma har ka samu lafiya. Wasu ma in suka samu lafiya daga nan kuma su yi gaba, kuma ba zai dame shi ba, kuma ba zai hana gobe idan Allah ya sa wani ya zo ya mishi ba, saboda halin shi ne. Kaga ko duk wanda mutumin da ke da irin wannan zuciyar na taimaka ma mutum, za ka je can wani duniya ka yi rauni daban, amma ka zo inda yake kuma ya kula da kai, cin ka, shan ka, gurin kwana, lafiyanka, har Allah Ubangiji ya baka lafiya. Kaga ai wannan mutumin kirki ne, kuma ba mutum ba ne wanda za a yada shi. Duk wanda ya san ni ya san ni, maybe kawai sai dai in je Kano fi in wuce, ban zama a Kano. Na ɗan zauna da farko farkon zuwa na Kano, na zauna a Kano, daga nan kuma shikenan. Kuma ina son Kano, ba wai ban son Kano ba, fiye da inda ake tunani ina son Kano. Sakamakon kawai garin ne da na ga bai anshe ni ba. Kuma duk abin da mutum ya canfa a ran shi kuma wani bi sai ya zo ya zama gaske. Na riga na canfa Kano bata anshe ni ba gaba ɗaya. Shi yasa ba wai kuma dan ban son zuwa ba. Kuma duk wasu da dama su ce akan me zan fito in yi magana akan ciyaman tunda ko gidan shi ba na zuwa. Maganan gaskiya ne ta fito, dole a fito a faɗa. Kana ta hassada da mutum, kana ta hassada da mutum. Wallahi wallahi duk wanda ya fi ka ya fi ka har gaban abada. Duk wanda ya fi ka ya fi ka har gaban abada. Ina ga a cikin ƙungiyoyi mutum uku ne zuwa huɗu zan lissafo wanda suke bin bayan ciyaman Ɗanliti. Kaga na farko akwai Ɓamɓarewa, Idris Ɓamɓarewa na Marban Yanya. Shi ma ɗan halak ne kuma ya san halacci. Shi ne za ka zo gidan shi yau ka zo ya ce ya sama ajo sati mai zuwa. Kuma daidai iya bakin gwargwadon shi ma zai taimake ka, iya abin da Allah ya mai zai taimake ka. Sannan akwai ciyaman Tambuwal. Tambuwal shi ma ba daidai bakin gwargwado Allah ya mai. In dai haka zo da buƙata kuma da wani matsala ko me, zai taimaka ma iya wannan, zai taimaka ma iya bakin ƙarfinsa. To ni in bancin shi ba wasu ƙungiyoyi da na sani bayan su gaskiya, wanda za su zo kai tsaye ka zo da matsalan ka su taimaka ma. Ba na tunani sai Umar Fiyalu. Fiyalu kuma yanzu ba dambe yake ba. Kaga ko ba za a sa shi a lissafi ba. To amma babu kaman Ɗanliti. Wallahi wallahi kaf cikin ƙungiyoyi babu kaman Ɗanliti. In kai hassada da shi ma ka yi a banza. Dan duk wanda ya fi ka ya riga ya fi ka har gaba da abada. Sannan muna tare da 'yan dambe fa, mun zauna inda ake maganan nan. Mun ga ya ake ciki. Mun zauna mun ga ya ake ciki. Tun ma ana yin ɗaya ɗaya muke tare, mun yi wahalan nan, ba irin wahalan da ba mu yi ba. Me aka mana? An taimake mu ne? Ba a taimake mu ba. Haka ai dole mu fito mu faɗa. Wace irin wahala ne ba mu yi ba? Mun yi duk wahalan da ake yi mun yi. Kuma yanzu dan Allah ya baka wata dama shikenan sai ka fito ƙarara ka nuna hasadanka ga mutum.
Wanda kake hasadan nan shi bai damu da kai ba, amma ka damu da shi, ka fito duniya kana ta nuna ma duniya kai baka ƙaunarsa. Sannan shi sarki da ɗan halak baya manta halacci. Shi sarki, duk da na san ba mai magana ba ne, amma ai akwai abin da sarki ya yi wanda in maye ya manta, an ce ɗiya ba zai manta ba. Ba za mu manta da Bauchi ba, duk da ba mu je ba, amma 'yan uwanmu sun je. To ni na fito na wannan bidiyon ne ba don in ci ma wani mutunci ba ko in ci zarafin wani, sai don abin da ke faruwa na ga ya dace in fito in yi magana. Mu dai iyalan sarki ne, kuma mu wallahi akan sarki sai dai rai halinsa. Iya wuya iya rintsi muna tare da shi. Duk wuya duk rintsi muna tare da shi. Duk wuya duk rintsi muna tare da shi insha Allah. Babu ranar butulci, alfarman Muhammadu Rasulullahi. Kuma dan Allah dan Annabi jama'a, dan Allah dan Annabi, dan darajar da Allah ya ma Annabi Muhammadu. Ba na fito na yi bidiyon nan ba ne dan in ci ma wani mutunci ko dan in ci zarafin wani. Kawai na fito na yi ne sakamakon abin da na ga yana faruwa. Idan akwai wanda na ɓata ma rai a cikin wannan bidiyon na, to ya yi haƙuri. Gaskiya ne na ga ya kamata in fito in faɗa. Muna tare da 'yan dambe da dama, muna ji. Sannan maganin a ce wai ba a hana mutum zuwa ajo, ko ajin ɗan uwanka ma zai tashi a hana ka. Ajin ɗan uwanka zai tashi a hana ka zuwa. Mun sani. Nan wasu za su sau ajo daga can, za su zo ajin biyun ɗan Sama'ila. Aka hana su zuwa, ƙarshe ma yana kama shi aka yi aski aka sa aka mai. Akan wani dalili za su zo ajin biyun Sama'ila? Akan wani dalili kai kuma za ka shiga tsakanin ɗan wasa da ɗan wasa? Babu wani dalili. Ka shiga tsakanin ɗan wasa da ɗan wasa, babu wani dalili. Su fa ɗan dambe, 'yan kallo, abin da nake so ku fahimta 'yan kallo ku gane shine, duk wani rikici daga ɗan dambe yayi tsakanin shi da ɗan dambe, wallahi kar ka shiga. Iyakanka ka ce a yi haƙuri. Idan ka shiga ko wallahi ƙarshe kai za ka ji kunya. Saboda ina wallahi tallahi tun kafin a fito gidan dambe, tun kafin a fito gidan dambe za ka gansu tare. Komi za ka ga tare ake yi, komi da ka sani tare ake yi. Kawai idan an tuɓe ne an tuɓe, kowa ya koma ɓangaren shi, wasa ce. Amma wallahi idan aka tashi, wasu ma ko bacci bai raba su. Ko bacci, hatta bacci wannan wasu bai raba su, abinci tare ake ci, komi tare ake ci. To kaga in ka shiga tsakanin ɗan dambe da ɗan dambe, ƙarshe kai za ka ji kunya. Ko ba haka ba? To dan Allah jama'a, dan Allah a daina wa ciyaman Ɗan Liti hassada. Ka san shi mai rabon tuwon gayya ne, an ce ko bai ci ba ya ƙoshi. Baban mu ciyaman Ɗan Liti, Allah Ubangiji ya ƙara ma lafiya, kuma an ce yaro ba ma hassada baya girma. Hassada ga mai rabo taki ne. Allah ya ƙara ma lafiya da nisan kwana, kuma Allah Ubangiji shi yana amfani da zuciya ne, ya ga zuciyanka da yadda kake ƙoƙarin taimaka ma 'yan wasan nan. Allah Ubangiji ya ƙara dafa ma. Ina yi maka fatan alkhairi a koda yaushe. Sannan mai gidanmu jagora Sarki Ɗan Isa Mai Allah, shi ma yana mai fatan alkhairi. Kuma ni da kaina ina gayyatan kowa da kowa 31 ga wata ko 30 za a yi taron Sarki Ɗan Isa a nan Gwagwalada. Masoyanmu na nesa da na kusa, kowa da kowa muna gayyata. Kowa da kowa, maza da 'yan mata, yara da manya. Duk wanda Allah Ubangiji ya bashi ikon zuwa muna gayyatan shi. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi. Sannan abu na ƙarshe, duk wanda na ɓata mai, dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, dan darajar da Allah ya ma Annabi Muhammadu, ya yi haƙuri. Ba wai na fito ba ne dan in ci zarafin wani ko dan in ci mutuncin wani. Kawai dai abin da na san ya faru ne, babu abin da na yi ƙarya a cikin shi. Ina da tabbacin ko a gaban Ubangiji zan maimaita. Allah Ubangiji ya iya mana da iyawansa, Allah ka iya mana da iyawanka, Allah kar ka bar mu da iyawanka. Ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi.